Kaddara kashi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mika takardar ta tashi tsam. Sai suka bi ta da kallo sama ta ta ɗauki wayar ta kira Umma. Ta sanar da ita abin da yake faruwa. Tsabar ruɗe ya sa Ummi ta ɗakin baba da sauri, jin tafiyarsa a bayanta ya sa ta juyo kunnenta a riƙe da wayar. Kafin ya ƙaraso ta kansa da gudu, ganin haka yasa ya buɗe mata hannu gaba ɗaya. Ta faɗa sannan ya sa ya rufe. Wajen mintuna 2 suka ɗauka a haka kafin ta janye tana riƙo hannunsa. Mu yi magana. Sai bi da kamar raƙumi da akala har gefen kujerar da ke ajiye a wani ɓangare na ɗakin. Sai da ta ja fasali kafin ta so magana cikin wani irin yanayi mai nuna tsantsar farin ciki. Tunda ta fara magana yake kallon ta, bakin sa buɗe, ya rasa me zai ce. Baya so ya katse ta, ya fi so ya ji komai. Sai ya sake gyara zama sosai a jikinta, yana sauraron duk wani abu da ke fitowa daga bakinta daki daki. Sai da ta kai ƙarshen sannan ne ya magana cikin tsananin murna. Maryam ya ja sunanta cikin wata irin murya da bai san yana da ita ba. Sai ta tausayar da kanta cikin wani irin yanayi ba tare da ta san ta yi ba. You are the real example of mace ta gari. Barakallahu fiki, mu je wajen su Ummi. Wannan maganar a bar dubawa ce. Idan aka yi kasance gaskiya ban san wani irin tukuici zan miki ba. Amin ya Allah. Ai sai ta buɗe idonta sosai tana sauraron sa. Mu je dai. Yaƙe ta kawai ta bayan shi, shi kanshi zuciyar shi tana jin haushin rashin furtawar tasa. To kowane ɓangare ya rikice da farin ciki, duk da akwai sauran manya-manyan dalilai da za su sake tabbatar da komai. Sai dai ko a haka kawai zaka tabbatar da gaskiyar magana. Tare suka shiga ɗakin Ummi yana riƙe da hannunta. Tana tsaye tana ƙoƙarin saka hijabinta, fuskar ta kamar gonar auduga, ta yi saurin taro Maryam da ke shirin zubewa a ƙasa. Ina alfahari da ke ƴata, tun ranar da na fara ganin ki na ji ina ƙaunar ki. Ashe ke ɗin jini na ce? Allah ya muku albarka. Murmushi suka yi a tare suka haɗa baki. Amin Ummi. Wayar Maryam ce ta ƙara, baba ne ke kira da kansa. Tana ɗaga ya ce, kun taho ne ko mu zo? Kallon Akil ta suka yi dariya kafin ta ce, ga mu nan baba, mun fito ma. Ina Muhammad? Ta kalli Akil, kallon waje yayi. Ai tuni yana mota shi da Alhaji. Nabila ma ta ƙaraso tana waje. Mu je to, na shirya ai. Jakarta Maryam ta karɓa suka sa ta a tsakiya. Haka suka jera har wajen kafin su shiga mota su ɗauki hanyar gidan na su Maryam. A gyara gidan yake tsaf, komai an ajiye shi a wajen da ya dace. Kajin Habibu ma an sake matsar da shi dan ya ɗan ba da filin. Babbar tabarma aka aro a gidan bayan su aka shimfiɗa ana jiran zuwan su. Kira Alhaji Faruk Baba ya kafin su ƙaraso ya ce idan zai yiwu yana buƙatar sa a gida yanzu yanzu. Bai wani ɓata lokaci ba sai gashi har ya riga su Maryam ɗin zuwa ma. Baba bai sanar masa da abin da yake faruwa ba, ya ce akwai baƙin da za su, shi yasa yake son sa yana wajen. Sai shiga gidansa a gurguje ya fito. Sun ɗan samu hold up a Kabuga da kuma ƙofar famfo, shi yasa suka ɗan ƙara ɓata lokaci. Ummi duk ta ƙagu aje a bata sauran hirar da suke ta yi. Ba ma ta sauraron hirar da suke yi. Ana isa ƙofar gidan ta ji ƙwalla ta zo mata, ƙwallar tausayin kanta da kuma ɗan uwanta. Jiki a mace ta fito daga motar tana kallon su baba da ke tunkaro su. Sai ta tsaya cik a maimakon ta ƙarasa kamar kowa. Ido ta zuba musu, ƙwallar da take ta ƙoƙarin ɓoyewa ta sake zubowa. Maryam da Yaya Nabila ne suka taimaka mata suka shiga gidan. Da fara'a Umma ta tarbe su tana musu lale marhaban. Suka zazzauna, Ummi sai dai kalle kalle take, shi kanshi baban kallon da yake mata babu ko ɗaukewa. Babu tantama balle shakku. Tsantsar kamar da mahaifiyarsu babu ko ɗigo na bambancin kamanni. Duk da shi bai yi ɓangaren mahaifiyar tasu ba, ɓangaren mahaifinsu da ya kasance Bahaushen Kano suka yi. A ɓangaren da ya yi wa Akil na duk da ba wai kallon sa yi sosai ba, ya raya wani abu a ransa. Sanin babu makamancin haka yasa ya watsar ya bar hakan a matsayin kama ce kawai. Dan daɗawa bai taɓa sanin Akil ne sunan shi ba. Da Muhammad ya san shi, shine sunan da Alhaji Faruk ya faɗa masa lokacin da ya haɗa auren. Shine kuma sunan da Ummi take faɗa masa a duk sanda za ta sanar da shi wani abu da ya danganci ita Maryam ɗin. Sau tari ma sai dai ta ce mijin wance a ɗabi'ance. A ɗabi'a irin ta kara ta Malam Bahaushe. Duk shaidun da ya kamata duka ɓangaren biyu su gabatar sun gabatar. Tsananin mamaki baba ya shiga, inda sau ɗaya bai taɓa raya ya nemi dangin mahaifiyar tasu ba. Duk da ta sanar da shi wani ɓangare na labarin su. Duk sai ya ji kunya ta kama shi da jin cewa Akil ya yi komai ya gama. Alhaji Faruk kuwa ya kusan fin kowa farin ciki, yana da yaƙinin Hajiya Mama za ta samu sauƙin wani abu, duk da bai san kuma ya makomar magana ta take ba. Sai dai yana fatan ta samu afuwa duk da baya goyon bayan abin da ta aikata din. Gashi yanzu komai nata ya lalace tun a duniya, shi yasa a kullum ake so mutum yayi abu mai kyau. Hakan shine zai tabbatar da mutum akan tafarkin daidai har zuwa ranarsa da zai koma ga mahaliccinsa. Ina ranar baki ɗaya a cikin farin ciki aka yi shi da labarin rayuwar da ta wuce. Ummi ji take kamar sallah. Gashi sun ɗinke da Umma dama kamar sun san juna. Ai kuwa da aka zo tafiya sai ta ce tafi, ita a nan za ta kwana.
Kallon Akil Maryam ta alamun ita ma za ta zauna. Ai kuwa kicin kicin da fuska. Tana ji tana gani ta bi shi suka tafi. Sai da suka fara sauke Nabila a gidanta sannan suka wuce nasu. Bayan magariba Umma ta raka Ummi gidan Hajiya Mama bisa umarnin Ummin da ta ce lallai sai ta je. Tana zaune kamar kullum dai, babu wani ci gaba ta ɓangaren yanayin nata. Tana ganin su ta hau surutai da suka. Babu ɗaya daga cikin bayanan da Ummi ta yi mata da ta gane, sai da ta ambaci sunan Ummin da sunan Baba Yalwa sannan ne ta nemi ta zabura kamar za ta fita da gudu. Riƙe ta suka yi cike da tausayawa. Babu wani abu da mutum zai aikata na sharri face Allah ya nuna maka iyakarka. Ummi sarkin tausayi tana har ta fara sharar kwalla da ƙyar Umma ta janye ta suka koma gida. Da daddare baba ya zauna suka sake sabuwar hira, hira tsakanin ya da ƙanwa. Da ya kasance ba su taɓa sani ko hasashen irin wannan lokacin ba. Ba su farga ba saboda tsabar hira har sai da Umma ta ankarar da su da dare sannan suka haƙura akan gobe za su ɗora. Duk wasu tambayoyi da Ummi take buƙatar sani ta san su yau. Hatta da yarintar Maryam sai da aka bata labari. Take kamar bata da wani sauran ɓacin rai a duniya. Abu ɗaya yanzu ya rage musu shine tafiya zuwa Mali. A ranar duk suka shirya komai suka saka rana. Wannan kenan. Yana zaune gaban system ɗinsa bayan ya gama abin da zai yi. So yake ya shirya da wuri ya shiga office. Kwana da yawa duk ya zama unserious dan ma akwai Salim ne. Wucewa ta zo yi ta kalle shi. Tashi ya bi bayan ta. Matsa ta a jikin ƙofar yana hararta. Me kika ci yau? Cikin inda inda ta ce, na ci fa abinci. Wali ya siyo min awara kuma na ci. Awara abinci ce? Kina so ki min wasa da baby ko? Bata fuska ta turo baki. Ni wace baby kuma? Tana nan ya sa hannu a saman cikinta. Ƙwace jikinta ta bar shi a tsaye yana murmushi. Zan kama ki ne. Ɗura zan yi miki Allah kuwa. Gwalo ta masa ta wuce ta bar shi a tsaye yana cije yatsa. Wayarsa da ke saman kayan takardunsa ya ɗauka. Karawa ya a kunne. Ya aka yi? Oga, wallahi ina ta so na faɗa maka Hafiz fa kwana 2 shiru bai shigo site ɗin ba. Daga ɗayan ɓangaren aka yi magana. Subhanallah, tun yaushe amma bai zo aikin ba? Almost a week kenan fa. Shine amma baka sanar da min ba? Wannan ya kuskure ne. Kana aiki da mutum kwana kusan 5 babu shi babu aiki sannan a ce baka neme shi ba. Baka kyauta ba gaskiya. Wannan kenan. To sosai ya farfaɗo, duk ciwukan jikinsa an yi masa dressing ɗinsu, hannunsa a ƙafarsa guda daidai ya samu ƙafarsa guda ɗaya ne ya samu karya kuma su ma an ɗora shi. Sosai yake samun kulawa daga mutanen da bai san su ba. Wani masinja aka saka yake jinyarsa. A can Gumel kuwa hankali Inna a tashe yake, babu irin kiran da kiransa da bata yi ba, amma amsar ɗaya ce kullum a kashe. Gashi babu wani da ta sani da za ta kira shi akan Hafiz ɗin. Ta dai san wajen da ya ce mata yana aiki. Ganin babu wata hanya yasa kawai ta shirya ta nufo Kano ita da Suwaiba. Wannan kenan. To duk da shirye-shiryen da ake ta yi na tafiya, amma hankalin Akil baya jikinsa, gaba ɗaya tunaninsa yana wajen inda Hafiz yake. Duk ya bincika inda zai bincika amma shiru babu labarinsa. Da wuri ranar ya fita, ko breakfast bai samu yayi ba. Da Salim suke waya har ya karasa yana zuwa shi ma yana zuwa. Sai suka shiga office, bayan sun gaisa yake tambayar sa. Baka san wanda suke harka a nan ba? Gaskiya ban sani ba wallahi, amma bari a tambaya sauran ma'aikatan ko za a samu wani ya sani ko? Dafe kansa Akil ya juya baya yana jin a ransa tabbas babu lafiya. Shiru yana ayyana komai zai iya faruwa. Kar dai a ce sun kashe maciji ne amma ba su sare. Shigowar Salim ya sa ya kalle shi da sauri. An samu. Mai gadi ya ce ranar ya karɓi mashin ɗinsa a gurguje, sai dai bai san inda ya tafi ba. Rabansa da shi kenan daidai ranar da muka yi tafiyar nan kenan da safe. Kana nufin tun ranar bai dawo ba kenan, babu shi babu mashin ɗin? Babu, ka san baba mai gadi da tattako baya so ya tada magana, shi yasa ya tsaya daga ko ya za a yi ko shi yasa ya tsaya ga ko za a yi magana. Ina da yaƙinin dai ba zai gudar masa da abin hawa ba. Ya yarda da shi 100%. Akwai matsala. Akil ya ce yana miƙewa. I'm afraid to say that evil witch is not alive. Evil witch is still alive. Ya Allah, ta yi wasa da hankalinmu. Ko dai ya je gida ne? Ka san fa ya ce mahaifiyarsa ta koma Gumel. Ko mu fara tuntuɓar sa can ɗin ne? Ba haka ba ne ba, babu yadda za a yi je gida bai sanar ba. Idan lissafi na yayi daidai, da ranar da mai gadi ya ce zaka ga daidai da ranar da muka yi tafiyar nan. Babu dalilin da zai sanya ya tafi gida ya ɗau wannan tsawon lokacin. Bayan haka ma ai yana da namba ta, zai kira ni aiko. Something is fishy gaskiya. Baka kyauta min ba kuma da baka sanar da ni da baka sanar da wuri ba. Getting to 3 weeks fa kenan, haba. Ayi haƙuri oga. Bai magana ba ya fice daga office ɗin yana tunanin inda zai yi. Yana zuwa gate sai inda suka sauka daga adaidaita sahu. Kallon sa yake har suka sallami mai keken. Suka nufo shi, babu wani dogon tunani ko nazari ya gane su saboda tsantsar kamar da ya gani da Hafiz.
Sannu da zuwa, Hajiya. Yauwa, sannu ɗan nan. Da Allah nan ne wajen da Hafizu yake aiki? Gabansa ne faɗi, sai ya saurin dakewa ce, "Eh, dama kwana ku shigo ciki, Hajiya." Ciki suka shiga, ya ba su kujera suka zauna, sannan ya zauna yana sauraron ta. Dama kwana 2 Hafiz shiru, babu wani labarin sa, babu waya, bai zo ba. Kuma shine nace bari na zo na ji menene yake faruwa. Cikina yana bani cewa ba lafiya ba. Abin da yake tunani ya tabbata, sai ya miƙe da sauri yana kallon su. Tunanin da zai sanar mata yake idan ya ɓoye mata bai mata adalci ba. Tunda uwa ce, ko ba komai za ta yi masa addu'a duk inda yake, Allah ya tsare shi. Sai da ya ja numfashi kafin ya daure ya ce, "Hajiya, mu ma nan rabon mu da shi wajen sati 2 kenan da ɗoriya. Sai dai na tunanin ko nan gida ya taho, zancen da nake miki yanzu maganar muka gama da ma'aikata na." Inna na jin haka ta ɗora hannu a ta saki kuka. Shikenan, abin da nake tsoro ya faru. Sai da na ce masa ya haƙura da zaman kanan nan. Amma yaran yanzu ka haife su ne amma baka haifi halin su ba. Sai su nuna maka sun fi ka wayo da sanin abin da ya dace. Yanzu na shiga uku, ina yayi shiga? Ki haƙuri Hajiya, insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarin mu. Ki haƙuri, ki masa addu'a kawai. Share hawayenta tana addu'a. Sun daɗe suna tattaunawa kafin ya ɗauke su a motarsa ya kai su gidan ya Nabila, bayan ya ba su tabbacin zai nemo Hafiz a duk inda yake. Wannan kenan. Dariya sosai ta bayan ta gama waya da shi, sai ta ajiye wayar ta miƙe ta shiga ɗakinta. Kayan jikin ta rage, ta jawo karan sigari guda ɗaya ta zuƙa ta kwanta, don so take ta ɗan rage baccin da take ji. Tana kwanciya wayarta da ke
Falon ta hau ƙarar neman agaji, sai da ta yi sau uku, sai da ta tsaki sau ba adadi ganin kiran ya daina shigowa. Ta tashi ta fito falon. A fusace ta ɗauki wayar, sai dai sunan da ta gani a saman wayar yasa ta tsaya ba tare ta ɗaga ba. Duk da kasancewar ta jaruma mara tsoro, amma tabbas ganin sunan ya saka ta ji wani irin ya har sai da wayar ta tsinke bata ɗaga ba. Tana kallon kiran ya sake shigowa, sai dai bata da kuzari ko ƙarfin zuciyar ɗagawa, dan bata shirya wa hakan ba. Bata shirya nuna kanta ba har sai ranar da za su yi tafiyar da suka shirya. A ranar ne kowa zai ga abin da take so a sani din. Ganin bata da niyyar ɗaga kiran, gashi dai dama bai yi tunanin za ta ɗaga ɗin ba, amma jin wayar a kunne ya ƙara bashi tabbacin abin da yake tunani. Babu ɗaya babu ɗaya abu ɗaya zai yi shine kawai yake ganin mafita, sai ya juya akalan motarsa zuwa gidan su Maryam. Yana zuwa ya tsaya daga can nesa daga gidan, ya kira Zainab ya ce ta zo za su yi magana. Kamar mintuna 2 sai ga ta fito tana kalle kalle. Wani ya mata ta nufi wajen. Kallon ta yake har ta ƙaraso. Ya buɗe mata ƙofar ta shiga. Kafin ta yi magana ya ja mota. Babu gaisuwa, ya ce yana hararta. Da sauri ta ce, "Ina wuni?" Sai sassauta muryarsa maganarsa. Sai sassauta maganarsa. Tunowa da ya sai ya lallaɓa ta idan har yana so ta taimaka masa. Haba dai, shikenan daga tafiya sai ki manta da kowa, ba waya ba komai. Ko baki ɗauke mu yadda muka ɗauke ki ba ne ba? A'a, kawai ina jin kunya ne. Kunyar me? Come on. Abin da ya faru ai ya riga da ya wuce, and I'm sorry for making you sad. A time ɗin ban san me ya hau kaina ba, amma ni yanzu komai ya wuce a wajena. Da gaske? Ɗaga mata kai. Na gode, bro. Kar ki damu. Shiru suka yi, sai can ya ce, "Ya jikin momin? Ranar na ga wata kamar ita. Jikin ya samu sauƙi da alama ko?" Mm, ta ce a gajarce tana tunanin maganar da suka yi. Wannan ɗin da ta yi mata akan kar ta faɗa wa kowa haukan ƙarya ta yi. Yana lura da ita yadda ta tafi tunani gaba ɗaya. Murmushi irin na gefen bakin nan yayi fakin a daidai ƙofar store ɗin. Shiga ki ɗauki duk abin da kike so. Ga ATM ɗina nan, sai ki yi payment ɗin, ina jiran ki a mota.
To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na.